Mutane da bayani ba, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi da muka haɗu da ku a wannan masallaci mai albarka, baitun min buyutillah, wannan unguwa State Locus ko Shagari Locus a nan birnin Damaturu, jihar Yobe, Najeriya, a wannan yammaci na 13 ga watan Shawwal, shekara ta 1443 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, 14 kenan ga watan 5, shekara ta 2022 miladiya. Ina miƙa saƙon gaisuwa gare ku, ku da kuke nan, da duk waɗanda suke jin mu da waɗanda za su ji mu a nan gaba, da gaisuwa ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da kuma gaisuwa ta girmamawa ga dukkan manya-manyan malamai da shugabanni da sauran 'yan uwana da muka samu halarta wannan wuri mai albarka, ina yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya lulluɓe mu da rahamarsa, ya kuma game mu da samun sakinarsa, ya kuma tabbatar mana da samun gafararsa. Shekaran jiya, 12 ga watan 5, ranar Alhamis, an samu wata babbar waƙi'a da ta faru a jihar Sokoto wadda ta jijjiga Najeriya. Wata ɗaliba 'yar makaranta a Shehu Shagari College of Education da yake Sokoto ta yi maganganu na ɓatanci akan manzan Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai suna Deborah Samuel. Wannan yarinya, bayan ta aikata wannan laifi na ɓatanci akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sakamakon abun da bai kai a ce sai ta yi haka ba, domin babu wanda ya tsokane ta ko ya tunzura ta, babu wanda ya tsokane addininta ko ya tunzura shi. A cikin group ɗinsu na aji, wani ya tura wani abu na saƙo na addini, saboda a cikin ajin da ma'abota group ɗin akwai musulmi, shi kuma musulmi a duk inda yake Bayan al'amarinsa na duniya, yana haɗawa da al'amarin addini domin tunatar da 'yan uwansa. Don haka wani ya tura hadisi a cikin group ɗin. Wannan yasa Deborah bata ji daɗi ba, sai take inkari, sai take cewa me yasa za a rinka tura abubuwan banza a cikin wannan group? Wannan group ne da ya shafi a tura abubuwan da suke da alaƙa da karatu da jarabawa, amma me yasa za a tura maganganun banza? Wannan bai tsaya nan ba, har sai da ta faɗi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shi ma ta ce banza, kuma har ta faɗi kalma ta ashar wanda ba zan iya maimaitawa ba saboda girmama janibin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da ta faɗa kowa ya sani, fari yake kamar yadda hasken farin wata yake a daren 14. Ƙal yake, kowa yana gani kamar da rana a tsakiyar rana, cewa aikin ta mummunan ta'addanci ne wanda dukkan al'umman musulmi suka yi ijima'i cewa hukuncinsa shine kisa. Al'ummar musulmi ba sa wasa da duk abin da ya shafi sunan Muhammadun Rasulullah. Jan layi ne da babu wanda ke iya ƙetara shi, komi darajarsa, komi matsayinsa, komi girmansa, komi mutuncinsa. Daraja da girma da mutuncin nasa ya ƙare, ya karye lokacin da duk ya taɓa mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan haka yake a cikin zuciyata ni mai magana, haka yake a zuciyar duk wani musulmi yu'minu billahi wal yawmil akhir. Don haka wannan abin da ta yi, wanda masu shaida sun ce ba shi ne karon farko ba, ta taɓa yi aka ja mata kunne, kunnen nata bai jawu ba. Ta yi a baya aka mata barazana, barazanar ba ta yi mata amfani ba. Don haka da ta kai wannan makura, wanda ya saurari wannan audio da wani bawan Allah mubasharatan bayan an yi wannan abun ya turo mun audio, na saurara, na ji waɗansu a baya suna jan mata kunne, suna ce, "Debo, ki kula fa wannan abun da take faɗa." Ta ce ba ta tsoron kowa, ba ta tsoron komi. To su kuwa matasa suka fusata, suka yi fushi da fushin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi fushi da fushin Allah, suka kasa controlling ɗin kansu, suka kasa haƙuri akan a kama ta a kai ta gaban jami'an tsaro. Suka je suka aiwatar da kisa a kanta, kuma har suka ƙona gawarta. Wannan al'amari ya jawo maganganu, ya jawo kuma hargitsi da tashin hankali, musamman a jihar Sokoto. Daga lokacin har zuwa yanzu nan ba a samu cikakken nutsuwa da kwantar da hankula ba sakamakon wannan al'amari da ya faru a jiya, a shekaran jiya. To wannan na ga ya kamata a ce mu ma mu faɗi iya abin da za mu iya faɗa akan wannan al'amari. To amma abin da zan tambaya a nan shine, duk mutum mai hankali, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, idan yana so a lalubo hanyar magance wannan matsala da ta riga ta auku, a tsai da ita, da kuma magance aukuwar irinta a nan gaba, idan yana so ya yi adalci kuma ya magance da gaske, zai ɗauko tushen matsalar ne daga inda ta fara ko kuma daga inda ta ƙare? Don haka wannan al'amari gaba ɗayansa daga wurin wa ya fara? Daga wurin waɗanda suka kashe Debora ko daga wurin Debora? Dukkan waɗanda suke ba da wannan labari, sawa'un a kafafen watsa labarai na conventional media da kuma waɗanda suke ba da labarai ta hanyar social media, dukkansu sun ce saboda Debora ta yi ɓatanci ne ga addini. Amma dukkan waɗanda suka yi magana galibinsu, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, abin takaici shine sai suka tsallaka abin da ya faru a farko, Sai suke yin magana akan abin da ya faru a ƙarshe. Galibin masu magana suna Allah wadai da waɗanda suka kashe Deborah. Ba na jin mamaki idan na je Allah wadai daga waɗanda suka kashe Deborah, ai daga waɗanda suke magana ba musulmi ba akan waɗanda suka kashe Deborah idan ba musulmi ba ne. Amma abin takaici da ban mamaki shine mutum ya iya sauraron wannan audio na abin da Deborah ta ce akan annabinmu sallallahu alaihi wasallama, bai fara yin Allah wadai da abin da Deborah ta yi ba, sai ya yi Allah wadai da abin da aka yi wa Deborah. To Allah wadai da duk wanda bai yi Allah wadai da abin da Deborah ta yi ba. Ni a tsammani na duk musulmi da ya san menene matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aka fusata mutum akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya aikata laifi. Mu tsaya akan cewa abin da matasan nan suka yi laifi ne, eh, aje laifi ne, amma wa ya jawo laifin? Yanzu idan kana so ka magance matsalar, za ka dubi wanda ya laifi na biyu ko kuma za ka dubi wanda ya jawo aka yi laifi na biyu? To ballantana ma abin tambaya shine, shin kashe Deborah laifi ne? Wannan fa idan an ce laifi ne, to ya kamata ka fara magana daga wanda ya aikata laifi ba tare da ka yi la'akari da wanda ya sa ya aikata laifi ba. Ba ma goyon bayan ɗaukar doka da hannu, ba ma goyon bayan kawo fauda da rikicewar al'amura da tsokano hargitsi da taɓa wanda bai yi maka laifi ba. Ba ma goyon bayan wato watsuwar wannan matsala da za ta yaɗu har a ce za a ƙona wurin bauta ko a ƙona wani mai bauta ko a taɓa wanda bai ji ba bai gani ba, ko kuma ma mutum ya ce zai ɗauki doka ya ɗauki mataki da kansa. Wannan ba ma goyon baya, amma muna Allah wadare da wanda zai tsokano a yi hakan. Mutane da yawa waɗanda ba su fahimci musulunci ko kuma matsayin musulmi ba suna tambaya, wai me yasa musulmi suke fusata? Me yasa musulmi suke fita a giya? Me yasa musulmi ake kasa tsare su ko controlling ɗinsu, musamman matasa, idan aka taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Me yiwa da yawa daga cikinsu ba su san menene matsayin ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma darajarsa a wurin al'umman musulmi ba, shi yasa suke wannan mamaki. To amma a cikin wannan lacca tamu za mu yi ƙoƙarin nuna wa mutane, da wanda ya sani mu tuna masa, da wanda bai sani ba mu sanar da shi, shin wane ne kan manzan Allah a wurin musulmi, kuma me yasa musulmi suke iya fita daga inda ake tsammani za su tsaya a ciki idan aka taɓa musu Muhammadun Rasulullah. Ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zuciyarmu ta yi naso ne, ta shiga cikin jinin jikinmu, ta ratsa a cikin tsokarmu, ta haɗa da ƙasusuwanmu. Wallahi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙaunarsa a cikin zukatan musulmi ba za ka iya kwatanta ta da duk abin da ɗan adam ke iya hararowa ba, saboda ƙauna ce ba abin da ɗan adam ya sani sama da kansa. To ƙauna ce wadda ta fi yadda mutum yake ƙaunar kansa da kansa. Don haka ɗan adam bai san wani abu sama da yadda ya san kansa ba, bai san wani abun da yake so sama da kansa ba. Shi yasa ƙwaƙwalwa ba za ta iya auna matakin son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin al'ummar musulmi ba. Don haka ba za ka iya auna yadda fushin musulmi zai iya faruwa ba idan aka tsokane su akan taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani mataki da za ka ɗauka domin magance irin wannan kamar ka tsare masu taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a taɓa shi ba, to ba a taɓa musulmi ba, kuma za a zauna lafiya, kuma za a kiyaye doka. An kashe musulmi dubbai a cikin wannan shekara. Daga lokacin da aka fara wannan shekara zuwa yau, na tabbatar an kashe musulmi sama da 1,000 a Najeriya. A shekara da ta wuce an kashe, shekarar bara an kashe, an daɗe ana kashewa.
Amma ba a ga musulmi sun ɗaga hankali dukkansu su fito su kama wani su ƙona saboda an kashe musulmi sama da 1000 ba. Amma wallahi in aka taɓa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance a cikin kabarinsa, wallahi sai kaga musulmi sun fita a giya, sun zama kamar ba sa da hankali, saboda hankalin nasu, saboda dama hankalin nasu shine Muhammadu Rasulullah. Ba sa gani sai da ganinsa, ba sa ji sai da jinsa, ba sa motsi sai da motsinsa. Rayukansu gaba ɗaya fansa ne ga Manzan Allah. Kowane musulmi a duniya yana ji cewa gara a fulle masa kai akan a tofa wa Manzan Allah yawu. Kowane musulmi inda ya yi imani, idan aka yi magana akan an ƙona wani saboda ya zagi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, takaicinsa na farko shine zagin manzon Allah kafin ya tuna da an ƙona wanda ya zagin. Duk musulmi na kirki wanda ya san wane ne Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan zai yi magana da sunan imaninsa gare shi, ba da sunan siyasa ko da sunan wata kujerarsa da yake karewa ba, wallahi duk laifin da aka aikata akan wanda ya zagi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, zai fara tuna zagin Manzan Allah ne kafin ya tuna da laifin da aka aikata wa wancan. Amma me ya samu al'umman musulmi idan za su yi magana ko za su yi martani akan wannan al'amari, sai su yi daidai da irin na arna allazina la yu'minuna billahi wa rasulihi? Shi me ya samu shugabannin Najeriya musulmi? Shi me ya samu manya-manyan mutane a Najeriya musulmi da ba sa tuna shin wai waɗannan mutane ba su yi imani da Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam? To bari ka ji menene matsayin Manzan Allah a wurin musulmi da zai sa ka gane me yasa ake yin laifi idan aka yi laifi wa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa ƙaunarsa da ƙaunar Manzan Allah a wuri guda. Duk wanda ya ƙaunaci Allah, to dole zai ƙaunaci Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma matakin ƙaunar Allah da matakin ƙaunar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin aji guda suke. Bambancin su kadai shine ana ƙaunar Allah ne a matsayinsa Allahu Rabbul Alamin, ana ƙaunar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na Muhammadun Rasulullah. Bambancin su shine wannan ƙauna ce ta bauta, wannan ƙauna ce ta biyayya, amma dukkan su ƙauna ce ta aƙida ta cikin zuciya wadda ta yi naso a cikin jini kuma ta ratsa gangan jiki, wanda mutum yake ji wannan ƙaunar ibada ce wadda ta fi masa kowace ibada girma, ita ce mahabbatullahi wa rasulihi. Kuma wannan ƙaunar ita ta jawo ma yake bauta wa Allah, ita ta jawo ya ce wa Allah la ilaha illallah, ita ta jawo ya yi imani da Manzan Allah har ya ce Muhammadun Rasulullah, har ya zama musulmi, saboda wannan ƙaunar ita ce asasi. Don haka wannan ƙaunar a wurin musulmi ita ce rayuwarsa gaba ɗaya, ita ce kuma imaninsa gaba ɗaya. Musulmi kuma rayuwarsa gaba ɗaya akan imani take. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wajen musulmi son Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Ubangiji ya fi masa akan son iyayensa, akan son ‘ya'yansa, akan son dukiyarsa, akan son matarsa, akan son dukkan mutanen da ɗan adam zai iya so a duniya. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ce ka ce da su, idan kuna jin cewa iyayenku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku da danginku da dukiyoyinku da kuma abin da kuke juyawa na kasuwanci shi kuka fi so sama da Allah da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da gidajenku, kuna tsammani wannan sun fi muku soyuwa ga Allah da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da gwagwarmaya akan kare matsayin Allah da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ku jira kafin Allah ya zo da al'amarinsa. Wannan shine matsayin musulmi, cewa Allah Maɗaukakin sarki da manzonsa sun fi musu akan iyayensu. Kuma idan mutum ya saba ma Allah da manzon Allah, To ko iyayensu ne, ko ‘'ya'yansu ne, ko masoyansu ne, to waɗannan mutane sun zama mafi ƙasƙancin makaskanta a wurinsu. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman. Wanda duk Allah ya rubuta imani a zuciyarsa, to baya ƙaunar kowaye ne, ko da iyayensa ne ko ‘'ya'yansa ko matansa, idan dai har ya saba wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ballantana wanda ya zagi Allah ko ya zagi manzan Allah. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman." Duk wanda yake da abu uku ya samu ɗanɗanon imani a zuciyarsa. Abu na farko shine an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zama ya fi ƙaunar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda yake ƙaunar kowa da komi. Don haka ƙaunar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine halawatul iman, zaƙin imani da ɗanɗanonsa. Duk wanda bai ji wannan a ransa cewa ya fi ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka taɓa shi sama da kujerarsa ko mecece kujerar ba, sama da iyayensa ko wane ne, sama da 'ya'yansa ko suwaye, wallahi wannan mutum lam yazuq ta'amal iman, lam yazuq halawatal iman. Wannan bai ɗanɗani zaƙin imani ba. In dai za a taɓa manzan Allah, kai kuma baka tuna wannan ba, sai kana tuna wanda ya taɓa wanda ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Yace babu wanda zai zama mai imani daga cikinku har sai ya zama ya fi ƙaunata sama da yadda yake ƙaunar ‘'ya'yansa, sama da yadda yake ƙaunar iyayensa, sama da yadda yake ƙaunar dukkan mutanen duniya. Cikin dukkan mutanen duniyan nan har da shi kansa. Hadisi ya tabbata daga Umar ɗan Khattab, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari, ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama: "Ya manzan Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi allati baina jambai." Yace ina ƙaunar ka ya manzan Allah sama da yadda nake ƙaunar komi a duniya in ban da kaina, in ban da raina da yake tsakanin kafaɗuna. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi allati baina jambai." Yace wallahi imanin ɗayan ku ba zai zama imani ba har sai ya zama yana ƙaunata sama da yadda yake ƙaunar ran nasa da kake faɗa. Umar ɗan Khattab ya ce: "Wallahi ya Rasulallah, da ban sani ba ne, amma yanzu na gane, la anta ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambai." Yace wallahi na fi ƙaunar ka sama da yadda yake ƙaunar kaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al'ana ya Umar." Yace ƙwarai, yanzu ne imani ya cika ya zauna da gindinsa ya Umar. Duk wanda imaninsa bai kai yadda yake ƙaunar manzon Allah sama da kansa ba, wallahi bai zama mai imani ba. Ta yaya za a yi wani ya kawo maka hari, ka yi ƙoƙarin ka kare kanka, sai wani ya zo ya ga kana ƙoƙarin kashe wanda ya nemi kashe ka, kuma ya zo ya ce laifinka ne? Akwai ta doka a duniya da ba ta yarda da self defense ba? Ko a cikin constitution ɗin Najeriya akwai ka'idar self defense a matsayin wato kariya daga mutum idan ya kashe wani. Duk mutumin da yake neman ya tabbatar da abin da aka bashi a dokar Najeriya na constitution ɗin Najeriya a section 33 na right to life, na yancinsa ya zauna da rai da lafiya, shine kar ya taba wani. Amma mutum yana rusa wannan, to constitution ɗin da kansa ya ce wannan haƙƙi na section 33 da ya baka daman ka rayu a kanka, to ya rushe idan ka nemi ka taɓa ran wani. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ran manzan Allah ya fi naka. Idan za a kashe ka sai ka kashe wani, baka yi laifi ba. Sai manzon Allah ya ce ka fi son sa sama da kanka. Idan aka taɓa shi, kai kuma ka taɓa wani, ya fi akan ka taɓa wani in ya taɓa ka. Wannan shine abin da musulmi suke ji. Shi yasa tun da an yarda a doka ka kashe wanda zai kashe ka, to doka dole ta yarda ka kashe wanda ya fi muhimmanci akan kanka idan an taɓa shi.
Ka kashe wanda ya taɓa wanda ya fi muhimmanci a kan kanka, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ina tsananin yadda tambayarsa akan tashin kiyama. Ya ce da shi, ya Rasulallah, yaushe ne tashin kiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, me ka tanadar wa tashin kiyama da har kake tambaya a kanta? Ya ce, wallahi ni ban tanadar da yawan sallah ba, balle yawan azumi, balle yawan sauran ayyuka na nagarta. Ni abin da na tanada shine tsananin ƙaunarka ya Rasulallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, anta ma'a man ahbabt, kana tare da wanda kake so a cikin aljanna. Wannan ya nuna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hanya ce ta zuwa aljanna. Wallahi idan kana jin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranka, da ƙaunarsa a cikin zuciyarka, da girmama shi a cikin ranka, da kuma jin kishi akan darajarsa da matsayinsa, wallahi ko sallarka da azuminka ba su kai ka aljanna ba, wallahi wannan yana iya kai ka aljanna. Manzon Allah abun wasa ne? In dai ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmamawa ta gaskiya, wallahi manzon Allah ya ce, anta ma'a man ahbabt, kana tare da wanda kake ƙauna. Duk da cewa sallarka da azuminka ba zai kai ya iya kai ka matsayin ka zauna kusa da manzon Allah ba aljanna, wallahi ƙaunarka tana iya kai ka matsayin zama kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi da muka faɗa yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina matuƙar ƙaunarka. Ya ce ina zaune a ƙauye ne, amma tsananin ƙaunarka yana sa ba zan iya zama ba, sai in tashi in zo in ganka. In na zauna a cikin mutane da iyalaina ba na jin nutsuwa, sai na zo na ganka sai in ji kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya ce amma ko na zo na ganka sai in tuna da mutuwa, ni zan mutu sai in daina ganinka ya Rasulallah. Kai ta yiwu ka tafi ka bar ni in daina ganinka ya Rasulallah. Idan mun mutu gaba ɗaya aka je lahira, ka fi ƙarfi na, ba zan iya zuwa kusa da kai ba, yaya zan ganka ya Rasulallah? A nan duniya nake da damar in ganka, in cika idona da kai, ƙaunata ta cikin zuciya gare ka ba ta cika sai na ganka, amma daga an mutu zan daina ganin ka ya Rasulallah. Ina jin takaici akan mutuwa, ba don ita mutuwa za ta raba ni da duniya ba, sai don za ta raba ni da kai ya Rasulallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai Allah ya saukar masa da wannan aya ta cikin Suratul Nisa, yayi albishir wa wannan mutum, wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya saukar da wannan aya saboda irin wannan mutum masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace duk wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙaunace su kuma ya musu biyayya, to waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima, ya cika ni'imarsa a kansu. Yana tare da annabawa, yana tare da siddiƙai, yana tare da shahidai, yana tare da bayin Allah na gari. Allah ya ce madalla da samun abokan zama a ce irin waɗannan su ne abokan zamanka. Ƙaunarka gare ni ta sa ka zama abokin zama na aljanna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa. Ashe ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana iya sa ka makwabci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira. Wannan shi yasa musulmi suke ƙaunar manzon Allah ido a rufe ba ido a buɗe ba. Shi yasa ba za ka iya kwatanta ƙaunar da ƙaunar da wani ke iya yi wa wani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabbani kana ma'i fil janna, duk wanda ya ƙaunace ni zai zama tare da ni a cikin aljanna. Musulmi ba abun da suke nema a wurin Allah kamar aljanna. Ba abun da suke nema a cikin aljannan kamar a ce sun yi musahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu gan shi ba, ba mu ji sautinsa ba, ba mu ga hotonsa ba, ba mu ga rubutu da sa hannunsa ba, amma muna ƙaunarsa sama da yadda muke ƙaunar kawunanmu. Don haka muna fatar Allah ya ba mu cetonsa mu zauna da shi a aljanna. Ta ina za mu samu wannan? Sai ta hanyar mu ƙaunace shi, mu girmama shi, kuma mu yi faɗa da duk wanda ya ce mana zai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi duk wanda ya taba mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gare ya jijjiga wannan duniya ta ruso akan mu mu mutu akan a taba mana manzan Allah, saboda ya fi mana duniyar, ya fi mana abin da ke cikinta. Abu Sufyan tun kafin ya musulunta yake gaya wa mutanensa, ya ce ma ra'aitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Yace wallahi ban taba gani a duniya yanda ake son wani mutum kamar irin yanda sahabban Muhammadu suke son Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan sahabbai a wurinsu muka gaji wannan ƙauna. Wannan ƙauna tana cikin zuciyarmu, ba za ka iya leƙawa ka gano ta ba, ba za ka iya gano ta ba sai an tsokane mu. Shi yasa kar ka tsokane mu idan kana so ka zauna lafiya. Wallahi za ka iya taɓa mutum ka kashe shi, ka ƙara ka kashe wani, ‘yan uwansa duk su ce sun yafe maka, ko maganar ta mutu. Amma wallahi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka taɓa mafi karanci daga cikin mutuncinsa, wallahi ba za ka kwana lafiya ba, saboda ya fi waɗannan mutane da duk kake tsammani za ka iya kashewa a duniya. Kar ka ɗauka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda kake son karuwarka, ko yadda kake ƙaunar matarka, ko yadda kake ƙaunar kujerarka, ko yadda kake ƙaunar matsayinka. Wallahi manzon Allah ya wuce haka a wurin musulmi. Wani wallahi akan kujerarsa ta siyasa ko kujerarsa ta mulki ba zai iya ce komi ba akan wannan abu, kuma zai yi sauri ya ce Allah wadarai, ba wai saboda Allah wadarai din a cikin zuciyarsa ba, a'a, sai don saboda kujerarsa kadai. Allah wadarai da wannan kujerar. Wani yana jin manzon Allah a ransa yana so, amma wallahi saboda kujerarsa yana gani ta fi ƙarfin a ce ya faɗi wani abu, saboda kar kujerar ta jijjiga, gare ya shiru ko kuma gare ya yi zage-zage ya faɗi magana, amma a cikin zuciyarsa yana jin eh manzan Allah ba a kyauta ba, amma ba zai iya faɗa ba. To mu wannan ƙauna tamu mun gaje ta ne daga wurin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da magabata na ƙwarai. Muka gaje ta a wurin iyayenmu, kuma haka take a jikinmu. Wallahi ba za mu rabu da ita ba har zuwa mutuwarmu. Bari ka ji kaɗan daga cikin yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi akan ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib aka tambaye shi aka ce kaifa kana hubbukum li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, waya kuke ƙaunar manzan Allah ne? Ali ibn Abi Talib ya ce kana wallah ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa aba'ina wa ummahatina wa min al-ma'il baridi ala dhama. Yace wallahi muna ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sama da yadda muke ƙaunar ‘ya'yanmu da iyayenmu maza da mata. Yace da ma yadda muke sama da yadda mutum idan yana tsananin jin kishin ruwa ya samu ruwan sanyi yana karkarwa zai sha, yace wallahi sama da haka muke ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tuna da yanda Abubakar ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarsa gaba ɗaya. Ƙaunarsa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta sa ya sadaukar da dukkan abun da ya mallaka. Ya musulunta yana da kuɗi, yana ɗaya daga cikin waɗanda jarinsu da tattalin arzikinsu ya fi na kowa yawa a Makka. Amma wallahi sai da ya zama dukkan abun da ya mallaka akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙare kaf. Tun yana mallakar kuɗin da za a ce ya mallaki adadi kaza, har sai da ya dawo yana da 0% na dukiyarsa saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ya taɓa ɗauko dukkan abin da ya mallaka a duniya ya kawo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda manzan Allah ya ce a kawo. Don haka wannan abin duniyan ba komai ba ne a wurinsa, ballantana kuma ransa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zan yi hijira, mutane su kama hanya su tafi. Da yawan mutane suka yi ta gaba, suka yi ta tafiya gaba. Abubakar ya zo ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya maganan tafiyarka? Ya ce ina nan tukunna. Ya ce to ni in yi gaba ne? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-suhba, tare da kai za mu tafi. Aisha ta ce Annabi Abubakar ya dawo ranar ya kwana bai bacci ba saboda farin ciki, yana kuka saboda manzan Allah ce tare da shi za a tafi.
Wannan manzan Allah da muke magana a wancan lokacin fa shine the most wanted person on earth. Duk duniya ba wanda ake nema a kashe, wanda ya fi kowa haɗari ka zauna kusa da shi, babu kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Abubakar ya kwana yana kuka saboda murnar Annabi ya ce tare za su tafi, in za a taba a taba shi. Wannan shine ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tafiya, Abubakar ya ce na kasa nutsuwa, ana neman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi wani ya hawo doki ya harbo kibiya daga inda ba mu sani ba, yana nema ya kashe shi, domin an ce ka zo da shi ko da rai ko a mace za a biya ka maƙudan kuɗi. Ya ce ina tafiya sai in tsaya ta bayansa, sai in ji kamar za a harbo, ina tsaye ina tattare shi, can sai in tuna to idan wani ya harbo ta gaba fa, sai in koma gaban. Can sai in ji gaban bai mun ba, kar wani ya harbo ta gefe, sai in koma gefe. In ji ta hagu in koma hagu. Manzan Allah ya ce me ya faru ne baka nutsu ba? Ya ce wallahi ya Rasulullah ba zan nutsu ba, ji nake kamar za a harbo wani abu ya same ka. Manzon Allah ya ce kana ji cewa idan wani abu zai same ni ka fi so ya same ka kamun ni? Ya ce ƙwarai, i wallahi ya Rasulullah. Ya ce wallazi ba'athaka bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, na fi so ko me zai same ka ya same ni, ya zama babu ni kafin in ga bakin cikin wani abu yana samun ka. Suka isa kogon nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓuya tare da shi, za su shiga, ya ce ya Rasulullah ba za ka shiga wannan wuri ba sai na shiga na yi clearing, in akwai abun tsoro ya same ni kafin kai ka shiga. Sai da ya shiga ya duba ya tabbatar ba komai kafin ya ce tafaddal ya Rasulullah. Wannan shine ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab da Uthman ibn Affan, ka tuna da yadda suka kare a ranar da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Ka tuna da ƙarfin hali irin na Umar. Ka tuna da mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda tsabar ƙarfin halinsa idan ya kama hanya yana tafiya, ko shaidan ya gan shi wallahi sai ya canza hanya. Ma salaka Umaru fajjan illa salaka shaitanu fajjan ghaira fajji. Ka tuna da irin ƙarfin hali irin na Umar ranar da ya musulunta, ya zari takobi ya ce duk wanda yake so matarsa ta yi takaba, duk wanda yake so uwarsa ta haifi wani, gani nan zan yi hijira, duk wanda ya ga dama ya bi ni in ya isa. Haka Umar ya isa, ba wanda ya taba shi. Amma da aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, wallahi sai da ya zare ya fita a cikin hayyacinsa kamar wanda ya sha ƙwaya, ya zare takobi ya ce zan kashe duk wanda ya ce manzan Allah ya rasu. Tsabar ƙauna ne kawai, ba zai iya controlling ɗin kansa ba, ba fa kowa ya taɓa shi ba, an ce ya rasu ne, in ya rasu wa ya kashe shi? Allah ne. Amma yake ji a ransa cewa ya fita a cikin hayyacinsa har yana ce zai kashe mutum in an sake cewa ya rasu. Don Allah kai kuma yaya za ka yi idan wani ya zagi manzon Allah a gabanka? Haka ina so mutane su auna fushin ne yayi yawa, ba wai ba a so a bi doka ba ne, ba wanda ya fi musulmi a Najeriya bin doka, ba wanda ya fi musulmi a Najeriya haƙuri, ba wanda ya fi a cije shi ya haƙura kamar musulmi, amma ba za mu iya haƙuri ba in aka zagi manzon Allah. Don haka in kuna so ku hana mu ɗaukan doka da hannunmu, to ku hana masu zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wallahi idan suka yi ba za mu iya hanawa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa wani mutum makaho ne, yana da wata baiwa da yake tsananin ƙaunarta, tana kula da shi iyaka kula, kuma ta haifa masa ‘ya'ya guda biyu, ce kan lu'lu'ain, waɗannan ‘ya'ya in ka gansu ni na ɗauke su kamar lu'ulu'u ne, kuma tana da ciki za ta haifa masa wasu, amma tana zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana hana ta. Za ta ce manzon Allah kaza, ya ce mata Debora ki daina, manzon Allah kaza, Debora ki daina, Debora bana so. Idan ana magana akan wani abu ayi, amma banda Muhammadu Rasulullah. Debora ta ƙi ta daina. Don haka wata rana da daddare ta zage Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wallahi tsananin kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ya fita a cikin hayyacinsa, bai iya jira gobe ya ya kai ta ƙara wurin manzan Allah a mata hukunci ba, ya ɗauko laujensa ya danna a cikin ta ya burma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina wanda ya aikata wannan abu? Ya tako da kansa aka rarrafo shi zuwa gaban manzan Allah sai ya ce ni ne ne haka ya Rasulullah, me yasa zaka kashe ta?
Ka san munin kisa, ka san yadda na hana kisa, kuma na hana ma kashe mace. Ya ce wallahi ya Rasulallah, tsananin kishi a kanka, zaginka take na hana ta, ta sake na hana ta, ta sake, don haka tsananin kishin ya sa bayan idona da ke rufe, ƙwaƙwalwa ta ma ta rufe, ba zan iya haƙura ba, shi yasa na farka cikinta har sai da ta mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ala ishhadu anna damaha hadar. Ya ce ya ku mutane ku zama shaida, jininta ya tafi a banza, ya kashe banza, don haka an kashe Debora a banza. Wannan shine matsayin musulmi. Wata mace daga cikin Yahudawa, kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya rawaito, wata mace daga cikin Yahudawa ta kasance tana zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani yayi fushi ya shaƙe wannan mata, ya makure ta, ta kasa numfashi har sai da ta mutu, ya jefar da gawar a wurin. Aka zo aka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya hana kisa kuma ya hana kashe mata. Amma da aka ce ta zage ka ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi daidai. Ai ya hana su ɗaukan doka da hannunsu. Duk wanda ya kama ɓarawo baya yanke masa hannu. Baka taɓa jin an yi haka ba a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka taɓa jin wani ya kama wani yayi zina ya jefe shi ko ya masa bulala ba. Baka taɓa jin wani yayi kazafi wani ya kwantar da shi ya masa bulala 80 ba. Dukkan sai sun kawo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wallahi fushin su ba za su iya riƙewa har a kama mutum a kawo shi gaban manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam in dai ya zagi manzan Allah ne. Wannan shine abun. Muna bin doka kuma muna so a bi doka, amma matsalar ita ce ba za mu iya haƙuri ba. Duk wanda ka ji ya ce zai iya haƙuri, wallahi ba mai imani ba ne. Wallahi mutum ba zai taɓa iya haƙuri ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zaga a gabanka, sai dai in ba abin da zaka iya. Don haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun wuce duk yanda kake tsammani. Shi yasa akan wani abu ya taɓa shi sun yarda ba kawai ya taɓa su ba, ya ƙare su gaba ɗaya. Ka dubi abin da ya faru a yaƙin Uhud. Abu Dujana ya tsaya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi yaƙi, yayi yaƙi, yayi yaƙi har ƙarfinsa ya ƙare. Duk wanda ya zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gama da shi. Abu Dujana ya ga an fara harbo kibau ta sama, yana jin tsoron ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ɗauki silkensa wanda yake kare idan an harbo kibau kibiya kar ta same shi, ya kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya juya da baya ya tsaya, duk abin da aka harbo yana dukan bayansa, yana dukan wannan silken kar ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabbai suke wa manzan Allah. Wata mata da ake ce mata Sumaira, aka kashe mata ɗanta a yaƙin Uhud. Tana cikin waɗanda suke nasin ɗin mutane, idan wannan ya yi rauni ta sa masa magani, wannan ya jikkata a bashi magani, wannan a kula da shi. Sai aka zo aka ce mata an kashe ɗanki. Ta ce ma fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ai yaƙi ya rincaɓe. Sai ta ce ina manzan Allah? Aka ce an kashe ɗanki. Ta ce ina manzan Allah? Aka ce an kashe babanki. Ta ce ina manzan Allah? Aka ce an kashe wani ɗan uwanki. Ta ce ba zan taɓa nutsuwa in daina tambaya ba har sai na ga manzan Allah. Aka ce huwa bi khair. Ta ce wallahi ba zan yarda ba sai na gan shi da idona. An kashe ɗanta, ku tuna da uwa da ɗa fa. Gafata malam, ka san yadda uwa take ƙaunar ɗa? Duk inda ka ga uwa tana cikin inda ake gobara, wuta ta kamo, wallahi za ta jefo ɗanta, ita ta ƙone, ɗan in ya zo ya faɗo shi ya rayu. Wannan shine ƙaunar uwa akan ɗanta. Mafi ƙarancin misali da zaka iya bayarwa akan yadda uwa take son ɗanta kenan. Amma wannan matar har an riga an kashe ɗan, bata damu da gawar ɗan ba, tana ce ina manzan Allah. Aka ce manzan Allah lafiya? Ta ce ban yarda ba har sai na gan shi da idona. Sai da ta je ta ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta ce ya Rasulallah, kullu musibatin ba'daka ya Rasulallahi jalal.
Ta ce duk wata musiba idan bayan ka ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai sauƙi ne, tunda dai kai ba a taba mana kai ba, in ya so kowa ma a taba. Daga baya ne ta dawo tana ce, ina gawar dan nawa? Wannan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin sahabbai. Don haka su sahabbai da dukkan muminai suna ƙaunar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama a ko ina, a ko yaushe, a kuma cikin kowane hali. Wallahi ma tala'at shamsun wala gharubat illa wa hubbuka maqrunun bi anfasi, wala jalastu ila qaumin uhaddithuhum illa wa anta hadithi baina jullasi. Wallahi rana ba za ta fito ba, rana ba za ta faɗi ba, har sai ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tana cakuɗe da numfashin mu, shigarsa da fitansa. Kuma ba za mu taɓa zama a ko'ina mu ambaci wani ba face ambaton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine akan gaba sama da ambaton kowa. Shi yasa ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa yana da wata irin darajar da ɗan adam baya tuna wani aibi akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda ya jingina aibi a kansa, mutum zai ga wannan mutum hukuncinsa kisa, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya da aibi ta kowace fuska a babin ɗan adamtaka. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Wannan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka magana ta ƙarshe ita ce, menene ya jawo musulmi suke ɗaukar doka a hannunsu? Kuma me za a yi saboda a hana ɗaukar doka a hannun musulmi idan an musu irin wannan? Ni dai na tabbatar da cewa kafin musulmi su ɗauki doka a hannunsu su ƙona wani don ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu dubun dubatan waɗanda suka saci takalmi, ko su saci waya, ko su saci kuɗin da bai taka kara ya karya ba, wanda bai kai nisabin da a musulunci za a yanke hannu ba, amma a ɗaura taya a ƙona su, amma ba za mu ji duniya ta yi Allah wadarai ba. Babu wani daga cikin mu face ya taɓa ganin video clip na wani da aka taɓa ɗaurewa a ƙona, sawa'un ya yi satar da gaske ko bai yi satar da gaske ba, sawa'un satar ya yi ta saboda tsanani ne da ya ji akan gwamnati ta ƙi bashi abinci ya sa ya sata, ko kuma saboda tsanani ne na rashin abin da zai yi na sana'a ya sa ya yi satar. Amma duk da haka za a ƙona shi, gwamnati ba za ta ce komi ba. Amma yau gwamnatin Najeriya tun daga kan har zuwa, har zuwa, har zuwa, wai kowa sai da ya buɗe bakinsa yana cewa Allah wadarai akan cewa an ƙona Deborah bayan ta tsokane mu. Idan aka ƙona mutum don ya yi sata a Legas ko a wani wuri, ya yi satar nan fa wa mutum ɗaya ne. Kuma ta yiwu wanda aka masa sata in aka kama wancan zai ce ya yafe, amma su ƙona, Najeriya ba za ta ce Allah wadarai ba. Amma wannan mutum fa ba ya tsokani wani ba ne, ba ya tsokani wata ba, ya tsokani mutum ne fa sama da miliyan 100 da suke Najeriya musulmi, sama da mutum biliyan 1.5 da suke duniya ya tsokana. Amma a ce Allah wadarai da wanda ya kashe ta. Yanzu don Allah ana so mu zauna lafiya? Sannan musulmi a Najeriya, idan aka yi irin wannan, idan kuna so nan gaba in an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama mu ɗauka mu kai shi gaban hukuma. To ga sharaɗi, ga sharaɗi. Idan kuna so nan gaba idan an kashe, idan an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ɗauka mu kai gaban hukuma. To daga an kai shi gaban hukuma, a yi musu irin abin da mu ma za mu yi musu. Hukuma ta yi aikinta a kansu, ta kashe su, saboda ya zama dalilin da zai sa wani kar ya ƙara. To nan gaba duk wanda ya za mu kai shi gaban hukuma. Amma ba mu yarda da gwamnatin Najeriya ba Ba mu yarda da hukumar 'yan sandan Najeriya da za mu miƙa mata wanda ya zagi manzan Allah ba. Ba mu yarda da hukumar SS na Najeriya da za mu miƙa musu wanda ya zagi manzan Allah ba. Ba mu yarda da hukumar sojojin Najeriya da za mu miƙa musu wanda ya zagi manzan Allah ba, sallallahu alaihi wasallama. Saboda a shekara ta 2013, a watan Septemba 3 ga wata, an kashe Janar Alkali. Janar ne na soja, amma har yau ba mu ga an kawo wanda ya kashe shi an kashe shi ba. Kuma yana matsayin janar na soja, ba a kashe shi ba. Yanzu sai wani ya zagi manzan Allah mu ɗauke shi mu miƙa wa soja ko ɗan sanda? A nan Najeriya ta yi ta yin Allah wadarai na baki. A ranar 15 ga watan Agusta 2021 da ya wuce, bayan an kashe musulmi guda 22, an kona su a Jos, suna hanya za su tafi, sun zo bin hanya ne aka kashe su. Aka yi ta yin Allah wadare, an ce an kama mutane, amma har yanzu an nuna mana me aka yi wa mutanen da aka kama. Ta ya za a yi mu kama wanda ya zagi manzon Allah mu miƙa muku? A shekara ta ranar 13 ga watan Afrilu na shekara ta 2007, an kashe mana malaminmu Sheikh Jafar Mahmud Adam. Najeriya ta ɗauka da ɗumi akan a kamo waɗanda suka yi wannan kisa. An kamo su? An kashe su? Ta ya za mu yi mu miƙa muku wanda ya zagi manzan Allah, sallallahu alaihi wasallam? A wannan shekara da muke ciki ta 2022, a watan Januwari, an kama mutumin da ya yi kidnapping ɗin Hanifa Abubakar kuma ya kashe ta, kuma duk duniya ta san da wannan labari. An kashe shi? Ana jinsa a kotu ya ce ƙarya ake masa, kuma an ce wai ya kawo hujjojinsa. A irin wannan gwamnatin ne za mu kama wanda ya zagi manzon Allah mu miƙa muku? Wallahi ba za mu miƙa muku ba. Don haka idan kuna so mu rinka ɗauka, mu rinka miƙa doka a hannunku, kar mu riƙe a hannunmu, to ku rinka ku aiwatar da waɗannan abubuwan da muke bin ku bashi. Shine za mu san da cewa da gaske za ku iya aiwatar da doka. Amma wallahi babu wani musulmi da yake jin cewa in an kama wanda ya zagi manzan Allah aka miƙa shi za a masa hukunci. Wannan shi yasa musulmi suke ɗaukan doka a hannunsu. Don haka muna cewa matasa su daina ɗaukar doka a hannunsu. Muna cewa matasa su bi doka, amma muna cewa masu doka su kiyaye doka. Muna cewa masu so su abi doka su kuma su kiyaye doka, kuma su sa doka ta yi aikinta, kuma duk wanda aka kama ya yi laifi mu ga an yi masa hukunci. Wallahi idan kuna so a zauna lafiya, ai daga bayan lokacin da aka yi wannan abun, yanzu haka an ci gaba da kone-kone a Sokoto, kuma ana tsoron wannan abun zai iya escalating ya shiga waɗansu wuraren. Idan kuna so a zauna lafiya, ku saki waɗanda kuka kama. Wallahi na tabbatar da tunda an riga an kashe wannan yarinya, inda a lokacin aka ce a buɗe makaranta a ci gaba da jarabawa, ba abin da musulmi za su ci gaba da yi, saboda magana ta ƙare, wanda ya musu laifi sun gama da shi. Amma da kuka ce faɗan ba nata ba ne kaɗai, na dukkan ku ne. CAN ta yi magana, wace ce ta yi magana, har an samu gwamnati ma tana magana, jami'an tsaro suna ta kame-kame. Wallahi ba kwa so a zauna lafiya, wallahi ba kwa so a daina wannan matsala. Don haka muna kira akan ku, ku saki waɗanda kuka kama, kuma ku yi Allah wadarai da abin da Deborah ta yi, ku yi Allah wadarai da duk wanda zai sake irin wannan. Amma wallahi muna jan muku kunne, muna gaya muku cewa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk musulmin Najeriya sun yarda su iya karewa. Allah ka ƙara salati da salama ga Muhammadu Rasulullah. Allah ka ba mu ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka shaida cewa muna ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sama da yadda muke ƙaunar kawunanmu, sama da yadda muke ƙaunar iyayenmu, sama da yadda muke ƙaunar ƴaƴanmu, sama da yadda muke ƙaunar iyalanmu, sama da yadda muke ƙaunar gwamnatin Najeriya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.